Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Umar Umar Alhassan, wanda aka fi sani da Sarki Dara Mai Daraja. Duba da irin situation ɗin da muke ciki a society ɗinmu, so akwai wani abu wanda Allah ya yanke mana wani, kuma Allah ya kawo mana wani. So mu kullum muna yi wa Allah godiya a kowane yanayi da muka tsinci kanmu. So amma zan yi kira kuma zan yi jan hankali saboda ya kamata na yi magana tunda an zo gun da ya dace na yi magana. Duk abin da zan faɗa kun sani, in dai kai musulmi ne, daga Allah sai manzon Allah, kuma bai kamata duk wani musulmi wanda yake kafar sada zumunta ba, idonsa ya gani ko kunnensa ya gani ko hancinsa ya gani ko bakinsa ya gani an yi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ja bakin mu yi shiru ba. Wannan matsala ce babba, kuma duk wani abu da mutum yake yi ya sani zai mutu zai koma ga Allah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi duk wani abu wanda kake gudanarwa a rayuwarka. So zan yi kira kuma zan yi jan hankali. Abinda wata yarinya ta yi ta ja mana, bayan mun yi tsinuwa za mu yi Allah ya isa, kuma za mu ci gaba da binta da duk irin yanayin take so a bi da ita. Duk wanda yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sai mun faɗa ba, ya san makomarsa. Kina kirarin ke musulma ce, kuma ba san za a yi manzon Allah haka ba, kuma duk wani gurare da kafa sada zumunta kina ƙoƙarin kare haƙƙin manzon Allah kamar yadda kika faɗa a gare ki. Amma yau kuma kin janyo abin da aka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan babban kuskure ne, ko da shi wanda yake tunanin ba zai yi hakan ba. Idan muka ɗauki abin a shari'ance, ita shigar ba ta da ma'ana a matsayin ki na kina kira da ke musulma ce, kin yi dan ba san za a yi batanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kina kira da ke musulma ce, iyayenki musulmai ne. To duk mace irin ki, in har iyayenta za su gaya mata gaskiya, ba ta shigar da kika yi a fuskar a social media ba, ɗauke ta a hankalce ma idan har ba za a yi batanci da manzon Allah. Kuma idan kina kira da ke musulma ce, iyayenki musulmai ne, danginki duk musulmai ne, in har za su gaya miki, ba za ki irin wannan shigar da kika posta a social media ba, har wani tsinanne da nan Allah idan ganta cutar da manzon Allah kuma ke ce sula ba, wanda da bai yi hakan ba. So wannan kuskure ne. Kin san da hijabin kika yi wannan shigar kika posta a duniya, kina kuma musulma, kuma kina kare haƙƙin manzon Allah kamar yadda kika faɗa. So wannan kuskure ne babba kin aikata shi, kuma ya fi ƙarfin mu, amma za mu haɗa ki da Allah. Idan muka haɗa ki da Allah, za mu ci gaba da addu'a. Shi Ubangiji shi ya halicce ki kuma shi san yadda zai yi da ki. Kuma ina kira duk wani matashi, mace da namiji wanda suke social media, duk inda aka taɓa martabar manzon Allah baka fito ka ba da gudunmawar da ya kamata ka bayar baka san wallahi sai Allah ya tambaye ka. So wannan shine a gurguje. Ya kamata na yi magana kuma na yi magana, kuma saƙo zai je gurin wanda nake so ya je wa Allah ya yarda. Kuma shi Ubangiji gafurur rahim ne. Idan mun ɗauki abin ta ɗaya ɓangaren mun ɗau zafi, ya kamata mu faɗa, saboda wanda aka taɓo ya fi iyayenmu, ya fi duniya, ya fi duk wani abu da kike kirarin kina da shi a duniya. Saboda haka it's left for you a ce abu ki tuba ga Allah. Allah in ya ga dama ya yafe miki, in ya ga dama kuma ba zai yafe miki ba. Amma duk wani kuskure kin riga kin aikata shi saboda ke ce silar wanda ya da aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ɗaya daga cikin imani ma, rashin imani ma, a ce mutum yana aikata abu na baɗala kuma ya yawaita aibata, ya yawaita furta wannan abun da yake na baɗala. So shi ma kansa babban laifi ne kuma babban zunubi ne, kuma ya daga cikin rashin imani. Ko da kina aikata wani abu na sabo on your own, kin sani, ba sai kin fito kin nuna wa duniya ke shaidaniya ba ce ko ke iblishiya ba ce. So wannan ya kamata mu yi magana, ko mun yi magana, kuma ba ma bayan duk wani wanda muka san zai taɓa mutuncin manzon Allah na fili da na ɓoye. Wassalamu alaikum warahmatullahi.